Shiddatul mu'una, tsananin rayuwa da tsananin al'amura, komai ya rikice, ka rasa ina za ka sa kanka. Saboda me? Saboda cutar mutane da ake ta hanyar tauye mudu da abin awu da sauran. Kowa yana jira ka zo, ya gama ɗana tarkon shi, yana jira ka shigo hannun shi ya ram da kai, sai yadda Allah ya da kai. Haka muke rayuwa ko ba haka bane? Haka ne. To wannan ya ja mana duk bala'in da muke ciki, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kowa azzalumin kansa ne. Mutane su kafa tamfur su ta zagin shugabanni, an cuce mu, an zalunce mu. In makaniki ne shi, ka bashi mashin ɗin ka je ya gyaran 10,000, sai ya zo ya ce maka na 25,000 yayi. Ko ba haka bane? Abinda ba a canja ba ya ce maka an canja. Ya ɗauko ma wani tsoho wanda ya fi shekara 2 a hannunsa, sai ya zo, ai ka gani, ai ka kan shi ma an cire samfur ɗin, wannan shine abin da muka cire muka canja. Kuma ƙarya yake, wallahi wallahi ƙarya yake. Ka ba wa kafinta lissafi, ya ƙara ma lissafi. Ka ba shi kuɗin bandir ɗin kwano 10, ya sayo takwas, ya buga ma waya ya ce ya ƙare, ana buƙatar sai ka ƙaro biyu, kuma ka biya kuɗin biyun. Ka ce masa ya sai katako timba kaza a yanka a yi maka kaza, ya je ya rage adadin tumbobin, ya sayo wasu daban, ya zo ya ce maka ba su isa ba, sai ka ƙaro, kuma dole ka ƙara, ba yadda za ka yi da idan ba aikin ka bane, baka san lissafin ba, shi ya sani. Yau an wayi gari ma'aikata irin waɗannan ƙanana haɗa baki ma suke yi da masu sayan kaya a gurinsu. To Alhaji fa ka san yana da wayowa ne, na yi yaban kuɗi na sayo kayan nan yaƙi, yanzu ya ce sai dai mu je mu saya. To yanzu kai idan ya zo ka ce masa kaza ne, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na rantse muku da Allah, wannan abun da nake faɗa ni da idona na gan shi. Ba wai wayanka shine ka ce mu je mu saya ba. To wanda za a je sayan a gurinsa, kafin ka je duk ya buga musu waya. Idan Alhaji gurinka ya zo, to kaza za a yi. Kai wani in gurinka ya zo, kaza za a yi. Kai wani kana zuwa, kai kana gadara, ka je ka sayi abu a bisa farahinsa ba matsala, baka sani ba sai bayan kun tafi sai a yi lissafi, sai a cire masa nasa, sai a tura mara a kawo. Masu irin wannan ɗabi'ar su suke cewa ana cutar mu. Kai ba macuci ba ne, mugu. Ko ka ɗauka cuta ƙarama ba ta da alaƙa da babba? Wala Allah iya matsayin da Allah baka kenan, da Allah zai baka ƙasar kifar da mutane kai ma za ka yi. Yasa wallahi in muna son canji na gaskiya, na rantse da Allah da ya busa mun numfashi, sai mun canja daga kawunanmu. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, wa idza arada Allah bi qaumin su'an fala maradda lahu. Haka Allah ya faɗa. Allah bai canja mutane bala'i da tashin hankali da matsaloli sai sun canja wa kansu alaƙarsu da Allah da alaƙarsu da al'umma, sannan Allah sai ya canja musu. In ku Allah ya nufaci mutane da masifa, ba wanda ya isa ya tare ta, wallahi ta same su. Bai kamata mu dinga nazarruka game da waɗannan halayen namu ba? Bai kamata mu dinga tunani ba? Bai kamata mu dinga adjusting, muna rage irin wannan barna, muna tuba ga Allah dan Allah ya saurare mu ba? Wannan yana daga cikin halin da yau muka tsinci kanmu a ciki.